Yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cikin hadisin Jabir, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce afdalu dhikri la ilaha illallah. Mafi falalar kalmar da zaka ambaci Allah da ita shine ka ce la ilaha illallah. Babu wani ambaton Allah ko zikiri, babu wata kalma da zaka jinjina wa Allah da ita da ta wuce ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sirrin da ya sa ya zama babu mafi falalar kalma da ɗan adam zai ambaci Allah da ita da ta wuce la ilaha illallah, saboda kalma ce wacce take ƙunshe da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Shi kuwa Allah ba abin da ya fi so daga bawa, ba abin da ya fi masa daɗi daga bawa irin a ce bawa ya yarda ya sallama cewa ba wanda ya cancanta a bauta wa sai shi subhanahu wa ta'ala. Duk abin da za ka yi wa Allah, in wannan ba ta samu ba, to har yanzu akwai matsala tsakaninka da Ubangiji. Kun gane magana da kyau ku? Wannan yasa ya zama afdalu dhikri la ilaha illallah. Sai manzan Allah ya ce kuma wa afdalu du'a'i alhamdulillah. Mafi falalar addu'a kuma shine mutum ya ce menene? Alhamdulillah. Saboda ita alhamdulillah ana faɗinta ne ko da daɗi ko ba daɗi, ko ya maka ko bai maka ba, ko haka kake so ko ba haka kake so ba, ko haka ya dace ko ba haka ya dace ba, in dai daga Allah ne to alhamdulillah. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? To wannan ya sa ta zama addu'ar da tafi kowace falala. Shi yasa ake cewa alhamdulillahi ala kulli halin, godiya ta tabbata ga Allah akan kowanne hali. Kai ko azaba Allah ya yi wa kafirai, sai ka ji ya rufe da alhamdulillah. Ya ce faƙuɗi a dabiral ƙaumin ladina zalamu, sai ya ce walhamdulillahi rabbil alamina. Sai aka datse duburar arna da kafirai, sai Allah ya ce godiya kuma ta tabbata gare shi. Ina fata an fahimta. So duk inda aka buga, alhamdulillah. Duk inda aka juya, alhamdulillah. Da daɗi, alhamdulillah. Ba daɗi, alhamdulillah. Haka kake so, alhamdulillah. Ba haka kake so ba, alhamdulillah. Ya maka, alhamdulillah. Bai maka ba, alhamdulillah. Ka samu, alhamdulillah. Ka rasa, alhamdulillah. To duk mutumin da ya lizimta wa kansa alhamdulillah a duk halin da ya tsinci kansa a ciki, to ya riƙe addu'ar da tafi kowace falala da alheri, in ji Annabi Muhammadu. To me sirrin? Saboda a cikin la ilaha illallah akwai kaɗaita Allah da bauta. To haka kuma a cikin alhamdulillahi akwai kaɗaita Allah da bauta, domin ka ce duka dangin yabo da dangin jinjina da kirari sun tabbata ga waye? Ga Allah. Shi yasa aka sa masa alifu alif wallah, alhamdu. Baka ce hamdan lillahi ba, sai ka ce alhamdulillah. Na fata an fahimta.